To fa, ana raɗe-raɗin Ahmad XM zai auri tsohuwar zuma Safira. Baba Buhari ya bayyana wa duniya adadin gidajensa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine ana ta raɗe-raɗi kan cewa Ahmad XM zai auri tsohuwar zuma Safira, wanda a halin yanzu an sake wasu fayafayen bidiyoyin da mutane da dama suke ta sharhi a kai. Lallai ta tabbata abubuwan da ake zargi sun fara bayyana, domin kuwa tun bayan rabuwar Safira da Ahmad XM, daga nan ne fa ya je shi ya auri Safiya, wanda ita ce matarsa a halin yanzu. To sai dai akan abubuwan da suka fito a shafukan sada zumunta, wata 'yar TikTok ta yi iƙirarin cewa a halin yanzu kan ma matar Ahmad XM Safiya ta yi yaji, ta koma gidansu tana Kano. Wanda hakan ne ya ƙara tayar da hankula, wanda mutane suke ganin auren nasu dududu shekara nawa, ɗaya ne da 'yan watanni, bai ma cika ɗaya da wata ba, amma kuma har sun rabu. Wanda hakan kuma sai aka sake ganin wani faifan bidiyon Safira da Ahmad XM sun fito daga supermarket, wanda dai ana ta raɗe raɗin cewa sabo ne, wasu kuma su ce tsohon bidiyo. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, ashe tun Disamba aka kai sadaki, muna nan online in-laws ba su faɗa mana ba. Sister, ke da kike cewa wani wai kina mata magana? Ba dole ta block ki ba, ita ta hango haske. Amma fa na ji mutane suna cewa kamar ta ci baya, ana ta cewa fa yanzu Safira matar manya ce. Ahmad ya mata ƙarami. Amma ga evidence dai kaca-kaca. Abin nan dai da gaske February nan ta kan kama. To ai yanzu ba za mu yi fushi da Garba ba. Ita ta san abin da ta sani. Amma ni daman fa kwanaki na ji an ce an kama mata gida har a Gwarinpa. Na ce anya ko maganan nan ko kaɗan bata fito ba? Ya za a ce an kama mata gida a Gwarinpa kuma a ce magana bata fito ba? Ashe hajiyarka da ta je da August ɗin nan da ta je hajji. Ashe ita ta je ta san abin da ya kai ta, ta je ta roƙa kuma Allah ya bata. Online in-laws, kuna haɗa jakanku kuwa? Domin ni ban yi fushi ba dan ban je bikin Garba ba, tun ga wannan ya zo. Amma ko ni ma kamar ina gefen mutanen nan da suka ce fa tafi ƙarfin shi yanzu. Kuna ganin baiwar Allah ta yi kacan kacan, ta yi a can a can, jiki ya ji madara ya ji zuma. To Allah sarki Safiya, yanzu ita kuma ya take ji? Daman dai tare ta gansu, don haka dai abin da kika kunsa mata yanzu ke ma lokacin ki ne ki kunsa. Dai online in-laws muna nan muna jira, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amma duk wanda yake tunanin fa tafi ƙarfin shi yanzu ya samu a comment section. Amma har in kuna tunanin ita ma shi ne ya fi ƙarfinta kuma, ku samu a comment section. Amma in kuna ganin ta dace, ku yi min like, ku min follow, kar ku manta ina nan tare da ku kullum da koyaushe, update ko da yaushe. Nan na juyo muku update. Ashe tun da aka yi auren nan yau shekara ake nema ko sai ma? Ashe ba sa sati 2 cikin lafiya, kullun cikin faɗa, kullun cikin faɗa. Bata fito ta yi bayani ba. Ai if you are not safe, kawai blink twice, za mu fahimta, za mu zo mu cicciɓo ki. Ashe tun da aka yi abin nan, gashi nan dai, ga screenshots, ga evidence. Sister da kike cewa in ya ƙara aure ba za ki dawo ba. To ko kuna ganin ta mishi wani abu ne yanzu ya sauka ya koma inda ya fito ne? Kamar fa da rana a kaba. Kuma ashe ta ce wai, a sha da auyen masu faɗa, allegedly ta ce wai idan har ya aure ta, ta yi rantsuwa ta kuma wai sai dai ya sake ta. Sis, wallahi ko kin tafi, gashi ma zai yi auren sa ma shi namiji ma, da dai kin samu kin yi haƙuri, kin ci gaba da zaman ki dai, ki ci gaba da tasbihi, ki kama Allah. Wallahi in-laws, za a cire anko. Dole mu je mu mara ma Safira baya. Amma kuma masoyan Safiyan ma fa za ku iya yin anko na danna ƙirji, domin za ku je danna ƙirji ko ba za ku je ba? Ni dai za mu je gefen amarya muke, damla damla a nan muke. Wallahi bye. Allah sarki, wallahi yanzu ta ban sosai sosai. Allah ya zaba musu abin da ya fi alkhairi. Sama fa dan ta zaman gidan mijinta fa za ta dawo ta yi zaman mijinta. Zawarcin ai ba abin ƙauna ba ne. Allegedly yadda suka ce tana gidan, ta koma gidansu. Za fa ta dawo domin dole ta zo ta yi zaman aure. A'a, kar ma ki fara wannan magana. Mu ba wai fa muna against ɗinta ba ne, a'a. Waye zai so aurenta ya mutu? Haba, ko maƙiyinka ai ba za ka so auren sa ya mutu ba, balantana wannan. Mu kawai muna rejoicing cewa muna son Safira a yi auren nan. Kuma Ban ga wani abu ba. Lokacin da aka saka yi rabuwan ma ai haka duk ba mu ji daɗi ba. Yanzu kuma dan mun so kuma dan za su yi auren kuma sai a ce mu mahassada ne ko menene menene. A'a, Allah ne ya halatta mishi fa mata biyun nan fa. Ya kuke haka ne? Allah ya halatta mishi su yayi mata biyu, in ya ga dama ya uku, in ya ga dama ya yi huɗu. Sai kuma a ce wai mu maƙiya ne. Maƙiya a garin ya maka zama maƙiya? Lokacin da suka yi soyayya suka yi auren haka ba mu ji daɗi ba, saboda mun san su tun suna berori har Allah ya sa suka zama mutane, suka zama abin alfahari. Kuma yanzu sai a zo a ce mana magana da bata da wando. Wancan abin tausayi, wallahi abin tausayi ne, saboda kishi, kishi masifa ce. Amma kuma ai haka za ta yi haƙuri ta gama kishinta ta dawo, mu ci gaba da rayuwa. Allah ya kai mu lokacin biki, mu sa anko, mu zo mu sha ajo, mu ci uwar sabada. Ehe.
Barka da dawowa. To, labari na gaba a halin yanzu shine Janar Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ya bayyana wa duniya adadin gidajensa da yake da shi a halin yanzu. Shugaban da a wani taron da aka gudanar na manya-manyan Arewa ya samu halarta, inda ya tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro kan irin arzikin da ya mallaka. Lallai shugaba Buhari ya bayyana cewa a halin yanzu fa gidajen da yake da su a wannan guri da ya bayyana su, wanda kowa da kowa ya ji adadin gidan da yake da shi, saboda wata majiya ta ce Baba Buhari a bidiyon da za ku gani ya bayyana cewa gidajensa guda uku ne, inda ya bayanin su kacal a duniya. Wanda hakan ne ƙara tabbatar da cewa shi shugaban nagartacce ne, sannan kuma baya cin hanci da rashawa, saboda majority waɗanda suke shugabantar ƙasar nan za ka same su da dubbannin gidaje, sai dai kuma wasu mutanen akasin haka suke gani. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Na yi soja, aka cire ni na shekara 3 da kusan wata 3 a tsare. Na hoto na ce bari ɗan na siyasar nan in ji abin da ake yi. Na yi sau uku ban ci ba, aka ce ban ci ba. Su wane ne shugabannin shari'a? Mutanen arewa ne kuma musulmi ne, da mutumin Jigawa, mutumin Zazzau da mutumin Nijar, duka musulmi ne. Na kai ƙara, na fito wai wa mutane bayani, ina san za a tausayi na, sai aka ban dariya. Sai na ce Allah na nan. Da na ƙara na ci zaɓen. Allah da ikon shi ne two terms ɗin da na faɗi a constitution, na fita na tafi gida. Duk wanda ya zo gani sai ce, "I'm looking better." Saboda shugabanci daga class monitor zuwa house prefect zuwa captain zuwa shugaban ƙasa, cikin taimakon Allah na yi shi. Amma sha'anin Najeriya sai Allah da yi ta. Za ka yi yaka ƙoƙarin ka, da ka wuce sai a zage ka. To alhamdulillahi, na koma gida. Allah sa gidan da na gina, na gina shi tun kafin PTF. Tun kafin PTF. Saboda haka ba wanda ya ci kuɗin wani ɗauka. Kuma gidajen da na yi guda biyu, guda biyu a Kaduna, ɗaya na ba da haya. Na ba da haya shi ina riƙe da kaina da abin da na samu daga haya. Tun da na fita nake zanna lafiya. Shi ya sa mutane suke cewa Na fita sai ƙara haske nake. To babu abu mai daɗi kamar a baka amana, ka yi tunani akan amanar nan, ka riƙe ta, ka kuma tabbata ka yi adalci. Mun gode ma Allah da ya yi yawancin musulmi. Dan shi kwaɗayi bai ba da abin da ake so, haƙuri ke badawa. Allah ba mu haƙuri, na gode.